أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فلم يزل الحديث موصولا بإذن الله جل وعلا في بيان صفة الحج. وكنت توقفت في الدرس الماضي عند ما يتعلق بالمبيت بمنى ورمي الجمار في أيام التشريق. والمبيت بمنى ليالي التشريق واجب من واجبات الحج، وكذلك رمي الجمار الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى واجب من واجبات الحج. تقدم أن النبي صلى الله عليه وسلم لما فرغ من طواف الإفاضة رجع إلى منى فصلى بها الظهر، ثم بعد ذلك بات النبي صلى الله عليه وسلم بمنى ليلة 11، والمبيت يكون ليلة 11 و12 وجوبا، ومن أراد أن يتأخر فإنه يبيت ليلة 13. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. فيبيت الحاج في منى عامة الليل، أي أكثر الليل، والأفضل له أن يبيت الليل كله، فتغرب عليه شمس اليوم العاشر وهو في منى، فيبيت ليلة 11، لأن الليلة تسبق النهار، والمطلوب الذي يتم به أدنى الواجب أن يبيت عامة الليل، وعامة الليل أكثر من نصف الليل. فمثلا يقسم حتى يعرف الوقت، يقسم ما بين غروب الشمس إلى طلوع الفجر. فلو افترضنا أن المغرب يؤذن له في الساعة 7، فعندنا والفجر يؤذن له في الساعة 4، فعندنا الساعة 8 والتاسعة والعاشرة و11 و12 والساعة الأولى صباحا والثانية والثالثة والرابعة، هذه 9 ساعات. 9 ساعات كم نصفها؟ 4 ساعات ونصف، يعني لا بد أن تبقى أكثر من 4 ساعات ونصف وأنت في منى، سواء نمت أو لم تنم، لأن كل من أدركه الليل فهو بائت سواء أنام أو لم ينم. تبيت ليلة 11 وتبيت ليلة 12 وجوبا، و13 إن أردت، وهذا هو الأفضل. تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce karatunmu jiya ya dakata ne dangane da wato abubuwan da suka rage kan bayanan da muke na aikin hajji, waɗanda suka rage na wajibai waɗanda suke na aikin hajji. Mun dakata muna bayani dangane da abin da ya shafi kwanakin Mina. Malam ya ce waɗannan kwanaki wajibi ne ga alhaji, ma'anar wajibi dole ne alhaji ya zama wato ya zauna a Mina, ya kwana a Mina cikin waɗannan kwanaki na 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata ga mutumin da zai yi jinkiri kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta.
Amma mutumin da ya tafi kafin ranar 13, malam ya ce Allah subhanahu wataala yana cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da dama ga cewa dukkan mutumin da yake so ya bar Mina ranar 12 bai yi laifi ba idan ya batta. Haka nan mutumin da ya jinkirta ya kai ranar 13 shi ma bai yi laifi ba. Kusan wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, bai ban Mina ba sai ranar 13 ga wata, sai da ya cike kwanakin tsintsir kamar da kuka san manzon Allah baya barin wata falala, wani gibi da za a ce na falala ne manzon Allah bai zo da shi ba. Da haka mu muka fi kuma cancanta mu zo da irin waɗannan falalan, domin mu ne ba mu da tabbas, ba mu da wani abu da muka taka a gaban Allah subhanahu wataala. Malam ya ce waɗannan kwanaki kamar yadda aka faɗa, abin da malamai suka tafi wajibi ne. Da mutum zai bar waɗannan kwanakin to sai ya zo da ramako na waɗannan kwanaki. Malam ya ce an so mutumin da yake misali baya cikin Mina to rana ta faɗi masa a Mina. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi. Mutumin da misali ya tafi Makka don yin ɗawafi, to in so samu ne a ce rana ta faɗi yana cikin Mina. Ina fatan mun gane, shine abin da aka so. Na san sha Allah malam zai ƙara bayani dangane da mutum ko da rana ta faɗi masa baya Mina. Malam yake cewa kuma abin da aka so shine mutum ya kwana a Mina. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake so shine mutum ya zama mafi yawan daren ya yi masa, ma'ana ya yi shi a Mina, mafi yawancin dare ya yi shi a Mina. An gane ko? Ba sai lallai kana bacci ba, almuhim ya zama kana Mina. A ce ammatul layl shine ya zama mafi yawan dare. Idan aka kasa dare gida biyu, kamar yadda malam yake cewa misali yanzu kuka kalli yadda la'asar take, rana da faduwarta da fitowar alfijir, malam ya ce za ku samu awa 9. Nawa ne rabin awa 9? Shine awa 4 da rabi ko? To kamata ya a ce an samu mutum ya yi awa 5 a cikin Mina. To idan ya haka ya kwana a Mina kenan. Idan da mutum zai je Maka ya yi ɗawafi ya dawo, sai ya zo 12 na dare, an gane ko? To in ya ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, an kira sallah, kun ga ya kwana a Mina. Ina fatan mun gane. So ba wanda zai ce masa ai rana ta faɗi maka ba a can ba, kayi kaza kayi kaza ko makamantansu. Ina fatan mun gane. Malam ya ce waɗannan su ne abubuwan da suka shafi kaɗan daga cikin hukunce-hukunce da suka shafi kwana a Mina. Wani bayani zai ƙaru insha Allah subhanahu wataala daga bakinsa. Na'am.
من ترك المبيت أيام أو من ترك المبيت ليالي منى، فإن ترك الليالي الثلاثة أو ترك ليلتين وهو قاصد للتعجل فعليه شاة يذبحها لفقراء مكة، لأنه ترك هذا الواجب الذي وجب عليه بدلالة فعل النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الذي قال: لتأخذوا عني مناسككم، وبدلالة كتاب الله جل وعلا في الآية المتقدمة التي ذكرت. ومن ترك ليلة واحدة أو ليلتين وهو مريد للتأخر فإن كثيرا من أهل العلم يرون أن يتصدق بشيء من الطعام، ومن أهل العلم رحمه الله من يرى أنه بمجرد أن يترك ليلة من الليالي فإنه يجب عليه أن يفدي بشاة، وهذا يدل على أهمية هذه المسألة. والنبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم قال: لتأخذوا عني. فهذه الليالي مبيتها واجب على الحاج. بعض الحجاج هدانا الله وإياهم ينزلون إلى مكة في النهار بعد أن يرموا الجمار الثلاث أو في يوم العيد، وإذا أرادوا العودة إلى منى ليلة 11 أو 12 أو 13، إذا أرادوا العودة يستصعب عليهم جدا، لأن الطرق تكون مزدحمة، أو يكون التعب قد أخذ منهم كل ما أخذ، أو دخلوا بعض الإسكانات فناموا ولم ينتبهوا إلى الوقت، فإذا ما أرادوا أن يعودوا إلى منى صعب عليهم ذلك. فإذا نحن نقول لا بد أن نحتاط لأمرنا، وأن نكون في وقت مبكر موجودين في منى لنبيت فيها فعلا للواجب الذي بين في كتاب الله وبين في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو أن البعض ربما دخل إلى منى فبقي فيها ساعتين أو 3 ساعات أو 4 ساعات ثم خرج، وهذا لم يبت في منى على الحقيقة. وأما الحجاج الذين يكونون في المزدلفة، في المخيمات التي في مزدلفة وهي متصلة بمنى، وكانت هذه المخيمات متصلة بالمخيمات التي بمنى كما تقدم، فإن هؤلاء مبيتهم صحيح، وبذلك أفتى العلماء رحمهم الله تعالى وحفظ من بقي منهم حيا. لكن هذا في المخيمات التي تكون متصلة بمنى وهي في المزدلفة. لكن اليوم توجد إسكانات في الشرائع أو في العزيزية أو فيما يسمى بمنى الجديدة، هذه المبيت بها لا يصح. أو في الغسالة مثلا، وهي الحي الذي يكون بعد جمرة العقبة مما يلي مكة وما شابه ذلك من المناطق، هذه لا يصح المبيت بها، بل لا بد من الدخول إلى منى. نعم.
Malam yake cewa ya 'yan uwa, kwanaki waɗannan kwanaki da za a yi a Mina guda 3 ga mutumin da ya jinkiri ko guda 2 ga mutumin da ya gaggawar barin Mina, wajibi ne, dole ne. Kamar yadda aka faɗa, idan da mutum zai zo ya gama aikin hajjinsa bai yi waɗannan kwanaki guda 2 ba, idan gaggawa yake so ya yi, ma'ana bai kwana 11 bai kwana 12 ba, to wannan malam yake cewa a zance mafi inganci shine zai yanka akuya. An gane ko? Sai ya yi mai, sai ya fanshi wannan rashin kwana da yi da yanka, saboda mai kwanan Mina wajibi ne, saboda faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li ta'khudhu anni manasikakum, aikin hajjin ku ku tsaya ku koye shi daga gurina. Wanda kuma daga cikin abin da manzon Allah ya koya shine ya kwana 11, ya kwana 12, ya kwana 13. Kun ga tun da ya wannan kwanan kuma ya ce haka za a yi a koya, wannan ya nuna cewa dole ne. Haka nan faɗin Allah ta'ala da ya ce faman ta'ajjala fi yawmain, kun ga Allah bai faɗi faman ta'ajjala fi yawmin ba, ko wanda ya kwana 1 ya tafi, ko wanda ya kwana 2 ya tafi, ko wanda ya kwana 3 ya tafi. Sai Allah ya faɗi kwana 2 da kwana 3. Kenan kwana biyun menene? Dole ne. Idan da mutum bai wannan kwana biyun ba, an gane ko, to me zai yi? Sai ya yanka, sai ya fanshi wannan wajibin. To amma idan da mutum zai yi niyyar ta'khiri, da ake cewa ta'khiri ko, shine jinkiri, sai ran 13 yake so ya tafi, to shikenan sai kuma bai yi kwanan 12 ba, bai ba. Malam ya ce wasu malaman sun ce kawai shi sadaka abinci zai yi wannan, an gane ko, zai yi sadaka abinci saboda ya yi kwanan 11, kwanan 12 ne bai bada na 13. Ni shi na 13 a gurin malamai, wasu malaman tunda ba wajiba dole bane in ba mutumin da ya jira ba, to shikenan. Amma malam ya ce zance mafi inganci shine zai yi fidiya, ma'ana zai yanka abin yanka. Ina fatan mun gane. Saboda haka malam yake cewa wajibi ne Alhaji ya tabbatar da cewa kwanakin da yake yi yana cikin Mina ne, saboda kowanne guri da kuke gani yana da iyaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya iyakance shi. Su malam ya ce akwai kaman alhazanmu mu da muke tent C, an gane ko, duk alhazan Najeriya suna tent C. Tent C shine ƙarshen Mina, farkon Muzdalifa, ko kuma wani yanki na Muzdalifa ma yana ciki, an gane ko. Mina ta ƙare haka, Muzdalifa ta fara. Don haka sai aka zabtari wani abu na Muzdalifa sai aka ƙara a cikin Mina. Ina fatan mun gane. A nan hemomin Najeriya suke, an fahimta ko? Menene hukuncin kwananka? Tunda dai yanzu an zabtaro Muzdalifa ne an ƙara a cikin Mina, kai kuma so ake ka kwana a Mina. Kun fahimci abin nan ɗin? To me hukuncin wannan kwanan naka? Hukuncin kwananka, malam ya ce tun da gurin haɗe yake aka samu extension, an gane ko, saboda ƙaranci, kamar yadda malamai suka ba da fatawa, tumbatsatsun malamai manya, cewa kwananka yayi. Ya ce wasu suna nan a raye daga cikin malaman da suka ba da wannan fatawa. Ina fatan mun gane. Saboda haka kwanakinka yayi. Ina fatan mun gane. Kar ka samu ka ruɗa kanka, Ga nan an sa bidayatu Mina, nan nihayatu Mina, nan bidayatu Muzdalifa, sai ka ga hemominku a cikin Muzdalifa, sai ka je ka sa wa shugabannin alhazai rikici. Wallahi ba isa ba, zai yi in biya miliyan 1.5 ku zo kuna sa ni ina kwana a Muzdalifa ba. A'a, wannan matsala ce ta fikihu, ta ilimi. Ina fatan mun gane. Kuma masu ilimin sun ce wannan kwanan yayi, baka da wata matsala a kwanakin da ake na Mina. In ka kwana a wannan hemomi, kwanan yayi, kwanan Mina sunan shi. Ina fatan mun gane, an fahimta ko? Saboda haka malam ya ce, amma waɗanda suke ta ɓangaren kamar ɓangaren can wajen jifa, nan gurin shi ake kira Aziziya, an gane ko? To akwai wasu hemomin a nan wajajen waɗanda ba su shigo Mina ba. Malam ya ce zance mafi inganci, wanda ya zauna a nan ba su shigo Mina ba, kwanansa bai ba, dole ya shigo Mina ya samu guri ya waɗannan kwanaki. Ina fatan mun fahimta, da fatan Allah ta'ala ya datar da mu.
وبعد إزالة العقبة التي فيها جمرة العقبة في السنوات الأخيرة بعد توسعة جسر الجمرات، فإن الحاج إذا اتصل بالحاج من جهة العزيزية فله حكم المبيت بمنى، وبهذا أفتى العلماء رحمهم الله تعالى.
Malam yake cewa amma bayan wato bayan abin nan din ita Jamratul Aqaba, wanne yake da akwai wani dutse a gurin, an gane ko? Wani dutse ne da gingime mai a gurin, sai aka cire shi. To wannan dutsen, malam ya ce wannan guraren da aka kawar da wannan dutsen, duk mutumin da ya zauna a nan ya zauna a Mina, kamar yadda malamai, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu, suka ba da fatawa. شيخنا، اليوم يعني تقريبا مخيمات نيجيريا في منى، لكن في بداية مزدلفة، بعضها في المزدلفة. هل لمن بات في المخيمات يوم مبيت مزدلفة ما عنده إشكال، ويوم مبيت منى ما عنده إشكال كذلك؟
ما عنده إشكال. هذه المخيمات في منى وهي متصلة في مزدلفة وهي متصلة بمنى.
نعم.
ما فيها شيء. المبيت بها لا يترتب عليه شيء.
نعم.
ولا يلزم لمن بات الفدية.
Na'am. Abin da nake ƙara tambayin malam shine, to tunda hemominmu misali suna cikin, an zabtaro mana su, wasu suna cikin Muzdalifa, to idan da za a ce ranar Arfa da muka baro Arfa, tunda ku hemominmu suna Muzdalifa, idan muka dawo hemominmu muka kwana, kun fahimta ko? Shin mun yi kwanan Muzdalifa? Shine malam ya ce ya yi, saboda asalin gurin dama Muzdalifa ne. To kuma kwanakin Mina, idan muka dawo ranar 10 ga wata, za mu kwana 11 da 12 da 13, shi kuma yana da hukuncin Mina ne a nan gurin, saboda sauƙi na addinin Musulunci. Ina fatan mun gane. Da haka kun ga wannan na ɗan raɓo muku ne saboda idan mutum ya ga yana kusa, ya hasashi cewa ai nan kusa da hemomin Zamfara ne, ai nan kusa da hemomin Kano ne, saboda haka kawai sai ya silalo ya shigo hemomi, ya zo ya kwanciye shi a nan gurin. An fahimta ko? Ba sai ka je kan duwatsu kana ta kwanciya ba. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ثم إن ليلة 11 التي تأتي بعد نهار العيد هذه ليست للرمي ليوم 11، لكن من فاته رمي جمرة العقبة يوم العيد فله أن يرمي بالليل ليلة 11، لحديث ابن عمر رضي الله عنه في قصة صفية بنت أبي عبيد، فإن بنت أخ لها نفست في عرفة فمكثت معها وما قدمت منى إلا في العشي، فسألت عبد الله بن عمر فأذن لهما أن يرمي بالليل ولم ير عليهما شيئا، ولم يخالفه أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am, malam yake cewa dangane da jifa, kamar wato abin da aka fi so shine jifan ranar 10 ga wata ya zama ya ƙare, bai shiga cikin daren 11 ba. An gane ko? Duk mutumin da yake so ya jifa, to daga wannan lokacin da ya baro Muzdalifa ya taho ya jifansa har zuwa faduwar rana. An fahimta ko? Amma idan dare ya shiga, malam ya ce wannan malamai da yawa sun nuna cewa ba lokacin wannan jifan ba ne, amma idan mutum ya zama bai yi jifan ba, to daren zai iya yin jifa. Ina fatan mun gane. Kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukin sarki yadda da shi, ya nuna, kamar yadda malam ya faɗa a cikin wata kissa ta 'yar uwarsa Da kuma wato wata 'yar uwarta ita ma da suka taho, sai ta al'ada ta kama ta, sai ta jira ta, sai ya sa hakan suka yi jinkiri ba su jifa ba har sai da me dare ya shiga. Suka zo suka tambayi Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukin sarki yadda da shi. Abdullahi dan Umar ya ba da fatawar cewa za a iya yin wannan jifa na ranar 10 da daddare, wanda shine daren 11 ga wata kenan. Kuma ya ce babu wani yanka ko ta kafara a kansu. Malam ya ce kuma babu wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce wannan fatawar taka kuskure ce ko wannan fatawar taka ba ta yi ba, ko ya ba da wata fatawa saɓanin ta Abdullahi dan Umar. Allah ya datar da mu.
ثم إن رمي الجمرات الثلاث في اليوم 11 يبدأ أول وقته عقب زوال الشمس، وهو الوقت الذي يدخل فيه وقت صلاة الظهر، وآخر وقت الرمي طلوع الفجر من ليلة 12. فعندنا وقت طويل من وقت الظهر إلى وقت صلاة الفجر، فيمكن أن ترمي بالليل ويمكن أن ترمي بالنهار. لكن سنة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان لما زالت الشمس أتى الجمرة الصغرى، وهي أول جمرة من ناحية منى، من ناحية المزدلفة، وتسمى بالجمرة الأولى أو الجمرة الصغرى. فرماها النبي صلى الله عليه وسلم من بطن الوادي بسبع حصيات، يكبر مع كل حصاة، جعل منى عن يمينه ومكة عن يساره، فاستقبل الجمرة ورمى مكانها بسبع حصيات. ثم بعد ذلك أسهل النبي صلى الله عليه وسلم في الوادي، تقدم قليلا ودعا ربه سبحانه وتعالى دعاء بنحو سورة البقرة، كما جاء في حديث جابر عند مسلم في صحيحه.
Malam yake cewa sa'an nan dangane da abin da ya shafi jifan ranar 11 ga wata, ya ce shi wannan jifan a bisa sifarsa yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikinsa a aikace da ya yi, shine ya je ya yi wannan jifan ne bayan rana ta yi zawali. Manzon Allah bai ban Mina don yin jifa ba sai da rana ta yi mai zawali, ma'ana lokacin sallah azahar. Sannan manzon Allah ya tafi ya je ya yi mai ya yi jifa. Malam ya ce ya shiga gurin jifa ya jefi aljamra as-sughra, ƙaramar jamra da ake cewa da tsakoyi guda bakwai. Duk tsakuwar da manzon Allah ya jefa sai ce Allahu akbar. Duk tsakuwar da ya jefa zai ce Allahu akbar har yayi mene, har sai da ya karar da waɗannan tsakoyi guda bakwai. Ina fatan muna ganewa. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan jifa nashi, wannan yadda ya yi jifan shine ya sa Makka a hannun hagunsa, Mina a hannun damarsa. An gane ko? Ya sa Makka a hannun hagu, Mina a hannun dama. Da haka in Allah ya baka damar yin haka, in ka ga Makka can, to sai kai me? Sai ka sa ta a hannun hagu, sai ka sa Mina a hannun dama. Manzo Allah ta ne. Amma idan hakan bai yi ba, duk ta inda kai jifan nan yayi. Ina fatan mun gane. Saboda haka malam ya ce bayan ya gama jifan, sai manzon Allah ya dan matsa daga wajen jifan kaɗan. An gane ko? Sannan ya tsaya ya addu'a. Kun sa abin da malam yake faɗa, kamar yadda hadisi ya tabbata, shine addu'ar da manzon Allah ya yi gwargwadon yadda mai karatu a hankali zai sauke suratul baqara. Nawa ne suratul baqara? Izu 5 ce. Ma'ana manzon Allah ya tsaya tsayuwar yadda mai karatu a hankali zai yi izu 5, shi kuma yana roƙon Allah subhanahu wataala. Kai kuma ka zo a zabire, an ce maka ai wurin jifa kaza ake, ka fito a guje a rikice, gurin ma da zaka tsaya kai addu'a baka san ma me kake faɗa ba. Ku duba fiyayyen halitta wanne yake da lamunin aljanna a hannunsa. Shi fa aljannan lamuni ce, shi zai fara shiga kafin kowa. Amma ku duba irin tsayuwar da yayi addu'a. Ina fatan mun gane. Saboda haka a lura da wannan da kyau. Allah ya sa mu dace.
ثم تقدم النبي صلى الله عليه وسلم حتى أتى الجمرة الوسطى.
Na'am.
فرماها كما جاء رمى الجمرة الصغرى بسبع حصيات، يكبر على أثر كل حصاة.
Na'am.
فلما فرغ النبي صلى الله عليه وسلم من الرمي تقدم وأسهل في الوادي وأخذ ذات اليسار، فوقف صلى الله عليه وسلم مستقبل القبلة داعيا الله جل وعلا، بنحو مقدار دعائه عقب رميه للجمرة الصغرى.
Na'am. Malam yake cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam ya gama addu'arsa a wurin jifa na farko inda ake cewa aljamra as-sughra, yayi wannan addu'a, sai ya dan matsa, sai ya matsa wajen aljamratu alwusta, ma'ana wajen jifa na tsakiya kenan. Dama akwai na farko ƙarami, akwai na tsakiya, akwai babba. Sai ya matsa wajen jifa na me? Na tsakiya. Shi ma ya jefe shi da tsakoyi guda bakwai kamar yadda ya a waccan, yana kabbara a kowace tsakuwa. Bayan manzon Allah ya gama, sai ya sake kaɗawa hannun hagunsa kaɗan, tsayaye addu'a kwatankwacin yadda ya tsaya a can baya. Yanzu ko da da sauri za ka gama izu ɗaya, to aƙalla za ka yi minti 15. An gane ko? Za ka yi minti 15 kenan. Kun ga kenan manzon Allah kusan addu'ar awa 4 ya tsaya yake. Ina fatan mun gane. To ko da baka kai wannan ba, ka dai dan tsaya kai ma ka ji cewa eh, ba laifi na dan tsaya, kuma dai yi wa kai ne ai. Allah ya sa mu dace.
ثم تقدم النبي صلى الله عليه وسلم حتى أتى الجمرة الكبرى. والتي تسمى جمرة العقبة. وإنما سميت جمرة العقبة لأنها كانت في طريق بين جبلين يصعده الإنسان ثم يهبط، ثم سهلت هذه العقبة فأصبحت طريقا شارحا، فرماها النبي صلى الله عليه وسلم من بطن الوادي كما رمى الجمرتين اللتين قبلهما، الصغرى والوسطى، ولم يقف النبي صلى الله عليه وسلم بعدها بالدعاء، ولكنه رجع إلى موضع نزوله بمنى وصلى فيه الظهر ركعتين قصرا. وموضع نزوله صلى الله عليه وسلم بمنى هو موضع مسجد الخيف اليوم.
Malam yake cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan addu'a a wannan guri na wajen jifa ta biyu, sai manzo Allah ya sake matsawa gaba, shine daidai jamratul aqaba kenan. An gane ko? Wannan ita ce babbar jamra da ake cewa. Saboda haka ita ma yayi mata wannan jifa da tsakoyi guda bakwai, sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Manzo Allah ya jefi wannan jamra, bayan ya gama a nan gurin kuma sai bai yi addu'a ba. Za ka tsaya kai addu'a? Tambaya ce, mutum zai tsaya yi addu'a a nan? Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. Kun ga addu'a a gurin sugura da alwusta kenan, amma jamratul aqaba ba a yin addu'a. Idan kai addu'a, to yanzu kuma ka zo da wata shari'a da ta fi ƙarfin ta manzon Allah. Yanzu kai ma kana so ka ce mana kai ma kana shar'anta wani abu, mu zo mu koya a gurin ka kenan, saboda baka yadda da ɗan saƙon Allah ka bi shi yadda Allah ya aiko shi ba. Saboda haka abin da ake so shine mutum ya zama mai da'a ga Annabi Muhammad. Abin da aka ce haka manzon Allah ya yi a ibada, to haka ake so kai. Ina fatan mun gane. To bayan manzon Allah ya gama, malam ya ce sai ya dawo sallallahu alaihi wasallam zuwa masaukinsa a Mina, inda yake shine daidai Masjidul Khaif, da in kuka je dab da wajen jifa masallacin yana nan. A nan manzon Allah shi ya zauna. To amma ku kaka ce zaka je nan ka zauna, saboda kowa yana da tentinsa. An gane ko? A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya zauna, ya sallaci sallar azhar, wato a matsayin kasaru. Kun ga kenan ya je bayan zawali kafin ya yi sallah, ya yi jifan bayan lokacin azahar ya yi, sannan ya dawo bayan ya gama jifan, sai da ya zo masaukinsa, sannan ya yi mai, sannan ya yi sallah sallallahu alaihi wasallam.
وفعل النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم 12 و13 كما صنع في اليوم 11.
Malam ya ce irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a ranar 12. Kun ga wannan mun faɗi aikin da manzon Allah ya yi ranar 11. Ya yi jifan jamra guda uku, ta farko da ta tsakiya da ta ƙarshe, a irin sifar da muka faɗa da kuma inda ya tsaya ya yi addu'o'i. To ranar 12 ma haka manzon Allah ya yi, har kuma ranar 13, domin jinkiri Annabi Muhammad ya yi, bai yi mai ba, bai gaggawa ba. Na'am.
وابتداء الرمي في اليوم 12 يكون من زوال الشمس أيضا. وهو الوقت الذي يدخل فيه وقت صلاة الظهر إلى دخول وقت صلاة الفجر في ليلة 12. وأما اليوم 13 فإن وقت الرمي يبدأ فيه من زوال الشمس إلى غروبها.
Na'am.
إلى غروبها. فمن أراد التأخر فهذا الوقت هو الوقت الذي يرمي فيه.
Na'am.
أما إذا غربت الشمس وهو لم يرمي فعليه كفارة طعام مساكين.
Na'am. Malam yake cewa a wannan lokacin da aka faɗa cewa bayan rana ta yi zawali shine lokacin jifa. Daga wannan lokacin lokacin jifa yake farawa, kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar 11 da ranar 12 da ranar 13. Lokacin jifa a ranar 11 da ranar 12 yana ƙarewa ne tare da fitowar alfijir. Ma'ana idan mutum ya yi jifan ranar 11, jifan ranar 11 idan ya fara tun daga lokacin azahar, to ba zai ƙare ba har sai an kira alfijir ɗin ranar 12. An gane ko? Haka jifan ranar 12 idan ya fara tun daga azahar ɗin ranar 12, to ba zai ƙare ba har lokacin alfijir ɗin ranar 13. An gane ko? Amma na ranar 13 yana farawa ne daga lokacin azahar zuwa faɗuwar rana. An gane ko? Domin daga wannan lokacin tafiya mutum zai. Da haka duk mutumin da ya jinkiri ya san wannan cewa jifan ranar 13 shi baya wucewa zuwa fitowar alfijir na ranar 14. An gane ko? Ba a yi ranar 13 jifa, yana iyawa, yana dakatawa ne zuwa me faduwar rana. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu dace.
وهذه الأيام أيام صيف، فلو أردنا أن نطبق سنة النبي صلى الله عليه وسلم في الرمي مع وقت دخول أو مع دخول وقت صلاة الظهر لشق ذلك علينا كثيرا.
Na'am.
فلعل الحجاج يخففون على أنفسهم وعلى إخوانهم المسلمين، فمنهم مثلا من يرمي بعد صلاة الظهر، ومنهم من يرمي بعد صلاة العصر، ومنهم من يرمي بالليل، ومنهم من يرمي بالليل، لأن الليل يكون أبرد وقتا بإذن الله سبحانه وتعالى، وفيه سهولة وبخاصة على النساء. فلنرحم أنفسنا ولنرحم إخواننا الحجاج.
Na'am.
نعم.
Malam yake cewa amma kamar yadda kowa yake kallo, a mu da muka fito yanzu cikin damuna, ƙila wani yanzu yadda yake ganin rana haka ta take, to yanayin da ake ciki kenan, wanda kuma da alamar a hakan za a yi aikin hajji. Malam ya ce idan muka ce ƙila za mu fita lokacin da manzon Allah ya fita, shine lokacin da sallar azahar, wato ƙila wani ma sai ya faɗi a hanya saboda me? Saboda zafi, saboda zafin rana. Malam ya ce addinin musulunci addini ne na jin kai. Saboda haka tun da lokacin yana farawa tun daga wannan lokacin na faduwar rana fito na lokacin azahar har zuwa lokacin fitowar alfijir na washe gari, malam ya ce mu ji kan kanmu, mu tausaya wa kanmu, mu tausaya ma 'yan uwanmu, musamman mutumin da yake da tare da tsofaffi ko mata ko makamantansu. Mu bari zuwa la'asar lokacin rana ta ɗan yi sanyi, ko kuma lokacin cikin dare ma, wanda lokaci ne da galibi wato wannan zafin ya sauka, sai mutum ya je ya jifansa, sai ya dawo cikin kwanciyar hankali da lumana, ba tare da ya je ya dawo kece-kece ba, ko kuma a je ana ɗauko shi da ambulance. Allah ya kiyaye. Na.
ثم إن الحصى الذي يرمى به، سواء كنت التقطته من مزدلفة أو من الطريق من مزدلفة إلى منى، أو التقطته من منى، أو اشتريته، أو أخذته بالمجان، والحكومة الآن توزعه بالمجان على المخيمات وعلى أفواج الحجاج، ترمي به وترمي كل حصاة لوحدها، ما ترمي السبع الحصيات جملة واحدة، بل ترمي كل حصاة لوحدها، ولا تعتمد أن ترمي الشاخص الحديدي الذي يكون وسط الحوض، لأنك إن رميته قد تخرج الحصيات إلى خارجه، والمقصود أن ترمي رميا داخل الحوض وتتأكد أن رميك قد وقع داخل الحوض.
Na. Na.
وبعض الناس يأتي من بعيد، تأتي مجموعة من الحجاج فيها 100 حاج أو فيها 50 حاجا، ويرمون من بعيد، وتقع الحجارة على رؤوس الحجاج ولا يدرون أوقعت في الحوض أو ما وقعت في الحوض.
نعم.
هؤلاء في الغالب ليس لهم رمي.
اللهم
لا بد أن تتأكد أن رميك وقع داخل الحوض بهدوء وسكينة ولا تخرجوا من المخيمات بأعداد كبيرة، هذا فوج فيه 100 حاج، وهذا فيه 200 حاج، وهذا فيه 300 حاج، وهذا فيه 50 حاجا. اخرج أنت وصديقك أو اثنان وثلاثة وأربعة معك، وأتوا الحوض بهدوء وسكينة، واقتربوا منه وارموا داخل الحوض. لابد أن يكون رميا، لا تلقي إلقاء ولا تلقي الحصيات السبع إلقاء، ارمي كل واحدة من الحصيات رميا مكبرا على إثر كل حصى.
Malam yake cewa saboda haka dangane da tsakoyi da za a yi amfani da su wajen jifa, an wasafta su cewa tsakoyi ne ƙanana, ba su fi wato rabin gabar wannan ɗan yatsan ba. Malam ya ce babu laifi. Shin tsakoyin nan tun daga Muzdalifa ka tsinto su, ko kuma a Mina ka tsince su, ko a hanya ka tsince su, ko a ina ka tsince su? Wannan tsakoyin, malam ya ce sayan su kai, kyauta aka baka, wani ne ya taya ka tsinta, babu laifi. Almuhim ka tabbatar da cewa tsakoyin da zaka jifa da su kowace ta kai adadin da ake so, bakwai bakwai bakwai, ranar 11 kenan da 12 da 13 ga mutumin da ya jinkiri ko. Da haka malam ya ce tambihi na biyu shine mutum ya tabbatar da cewa wannan jifan da ya yi ya shiga cikin cycle ɗin wannan ɗan cycle ɗin da wannan wato ginshikin yake ciki. An gane ko? Cycle ɗin da ginshikin yake ciki, za ku ga akwai wato gini da aka yi kaman baho, sannan kuma wannan alamar ta gurin jifan shedan ɗin tana gurin. To malam ya ce abin da ake so shine ka jefa ya shiga cikin cycle ɗin, ba wai ka jefa ya daki wannan ginin da yake tsaye ba. Ina fatan mun gane. Idan da za ka jefa ya daki ginin da yake tsaye, sai ya ɗal sai ya fito waje, bai koma cikin wannan cycle ɗin ba, to ba wannan jifan bai ba. Dan kar ka gane cewa target ɗinka ba shi ba ne wannan cycle, ba shi ba ne wannan me wannan abin da yake tsaye. Target ɗinka shine ya auka ciki. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka zanto cewa jifa za ka yi ba sakawa za ka yi ba. Wani kila zai iya matsawa can kusa kusa sai ya ga a to ai tunda ma abin nan ne kawai, sai ya riƙa tsumbulawa kamar yana saka dan wake. To ba haka zai ba. An gane ko? Jefawa za ka yi ko da kana kusa, ka jefa ka tabbatar ya shiga duka guda bakwai ɗin. Malam ya ce inda za ka dunkule su su duka bakwan ka watsa, bai yi ba. Ɗaya bayan ɗaya haka ake so ka jefa. Inda za ka ga wani itace a gurin ka ɗauka ka jefa, bai yi ba. Inda za ka cire takalmanka ka jefa, bai yi ba. Inda za ka ɗauki carbinka ka jefa ko ka tsinto abubuwan carbinka ka jefa guda bakwai, bai yi ba, saboda duk ba tsakuwa ba ne. Inda za ka tsinci ƙarfe ka jefa, bai yi ba. Ina fatan mun gane. Musulunci tsakuwa ya ce, ba ruwanka. Me yasa aka ce tsakuwa? Kai cewa aka yi ka ba Allah, ka ba Annabi Muhammadu, ba ruwanka. Ina fatan mun gane. Saboda haka a kiyaye wannan da kyau. Malam ya ce wasu alhazan zaka ga sun taho taro tanjam, da haka suna shigowa dama kuma an riga an shahana su a gida, an ce ai wajen jifan nan mutuwa mutum ya sa ƙarfi. Mu kuma ga 'yan Afirka dama kullum cewa ake mun fi kowa ƙarfi, sai kaga an danno taho, kai kai zo nan, sai a danno. In gaya maka, sai kaga mutum in ya tashi sai kaga yana jifan ɗan uwansa, saboda ba shi da tabbas ɗin cewa tsakuwar da ya jefa ta shiga inda ake so. To amma idan aka tafi a natse a hankali, adadin ma ya zama mara yawa, mutum biyar, mutum 10, ya fi ma daɗin tafiya. Amma a ce an tafi cikin taro irin 200, 300 ko makamantansu, gaskiya control ɗinsa yana da matuƙar wahala. Ina fatan mun gane. Da fatan Allah ta'ala ya datar da mu. Amma insha Allah na
بعض الحجاج يختار أن يغسل الحصى الذي يرمي به، وهذا ليس عليه دليل وليس له أصل، لا من كتاب الله ولا من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا من أقوال السلف. والحق أن الذي ترمي به يكون حصى، قطعا من الحجارة، لا يكون زجاجا ولا خشبا ولا حديدا ولا قطعا من الإسمنت أو ما شابه ذلك.
Na. Malam yake cewa wasu alhazan za ka ga idan suka tsinci tsakuwoyi sai su je su ta wanke su, sai sun wanke su. Shin wannan yana da dalili? Malam ya ce ba shi da wani dalili. Babu dalili akan in ka tsinci tsakuwar da za ka yi jifa da ita sai ka wanke ta. An gane ko? Shi yasa aka ce ko akan hanyar tafiya gurin jifan ka gani ka tsinta. Ina fatan mun gane. Ko bayan ka shiga gurin jifan ne ka ga tsakoyi ka tsinta, baka da problem. Ina fatan mun gane. Saboda haka wankin bai da asali.
Malam ya ce kuma a lura, ya ƙara Nana ta mana cewa mutum ya lura, tsakuwa aka ce ba wani abu ba. Duk abin da ba tsakuwa ba in kai amfani da shi a wajen jifa bai ba. Ina fatan mun gane. Da haka mutum ya kiyaye. Allah ya sa mu dace.
والحجاج كل واحد يرمي عن نفسه، ولا يجوز لقوي أن يوكل في الرمي، لكن الحاج المريض أو المرأة الضعيفة التي لا تستطيع الوصول إلى جسر الجمرات وأداء الرمي، فيجوز لهؤلاء أن يوكلوا حاجا مثلهم فيرمي عنه، لأن الرمي تدخله النيابة بخلاف السعي أو الطواف أو ما شابه ذلك من الوقوف بعرفة والمبيت في المزدلفة. فإذا كانت المرأة ضعيفة لا تستطيع الوصول إلى جسر الجمرات، أو أنها مريضة، أو كان الحاج مريضا، أو كسر، أو عرج، أو ما شابه ذلك، فإنه له أن يوكل حاجا يرمي عنه، ولا يجوز له أن يوكل غير حاج، بل لا بد أن يوكل أحد الحجاج. ومن توكل فإنه يرمي أولا الجمرة عن نفسه، ثم يرميها عن موكله، ثم يأتي الوسطى ويفعل مثل ذلك، ثم يأتي الكبرى ويفعل مثل ذلك. وإن رمى أولا عن نفسه الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى، ثم عاد ورمى عن الذي وكله الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى، فإن ذلك لا بأس به.
Malam yake cewa a mas'alar jifa ba kamar mas'alar ɗawafi da sa'ayi ba ce. Mas'alar jifa wakilci na shiga cikinta, an gane ko? Amma abin da yake shari'a shine kowanne Alhaji shi zai wa kansa jifa. Ana wakilci ne lokacin da ya zama mutum ba zai iya ba saboda rashin lafiya ko ya da gaza ko tsufan shi yayyawa, ko kuma mace ba za ta iya ba saboda rauninta ko rashin lafiya ko tsautsayi ya samu mutum, to a wannan lokacin ne zai wakilci. Amma mutum gidi gangam da lafiyarsa da ƙarfinsa da girmansa ya ce kawai Alhaji je ka wannan ranar haba je ka kayi mun kai, an gane ko? To wannan ba shari'a ba ce. Ina fatan mun gane, wannan wakilcin bai yiwu ba. Amma lokacin da ya zama yana cikin zazzaɓi, yana cikin rashin lafiya, ya samu matsala a kafarsa ba zai iya tafiya ba, an gane ko, ko kuma mace ce tana cikin rauni ko makamantansu, to waɗannan za a iya wakilci a yi musu jifa. Malam ya ce ya za ka yi idan ka je wajen jifa a matsayinka na wakili, za ka yi naka, za ka yi na wani? Domin sharaɗin shine kuma ba wanda ba Alhaji ba, ba a wakilta shi ya yi wa Alhaji jifa. Dole ka samu Alhaji ɗan uwanka, shi za ka ba yi maka mai jifa. Idan da za ka ga wani ma'aikaci, wani yaro cikin masu aiki a Muna, shi kenan sai ka ce kai zo in baka riyal 100 ka je ka mun jifa, to wannan wakilcin bai ba. Dole ka samu Alhaji ɗan uwanka. To idan Alhaji ya je gurin jifan, to malam ya ce zai fara yi wa kansa. Idan ya jefa tsakoyi bakwai nashi na karan kanshi a jamra ta farko, to sai ya ciro tsakoyi bakwai na wakilin shi, shi ma sai ya jefa. Haka zai yi a ta biyu, haka zai yi a ta uku. Malam ya ce ɗaya kenan. Idan kuma ya ga dama ya ce sai ya gama yi wa kansa sannan zai dawo ya masa, shi ma ya yi. Amma wannan da wahala, domin kusan cewa duk inda kuka wuce akwai sojoji da ba za ka isa ka dawo ba sai kai wata uwar tafiya tukunna sannan za ka sake U-turn ka dawo. Saboda haka waccan sifar ta farko tafi, da kayi wa kanka shi ma kai masa, da kayi wa kanka shi ma kai masa, da kayi wa kanka shi ma kai masa, kana gangarewa sai ka dawo. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ولو وجد حاج لم يستطع أن يرمي جمرة العقبة يوم العيد، لا ليلا ولا نهارا، فإنه إذا طلع عليه الفجر، فجر اليوم 11، فليس له أن يرمي.
Na'am.
لكن إذا رمى لليوم 11 فله القضاء. يبدأ أولا مثلا بجمرة العقبة، يرميها عن رمي يوم العيد، ثم يذهب إلى الصغرى فيرميها عن يوم 11، ثم الوسطى، ثم يعود إلى العقبة مرة ثانية فيرميها عن اليوم 11. وكذلك لو افترضنا وجود حاج أيضا فاته أن يرمي لليوم 11، لم يستطع أن يرمي نهارا ولا ليلا ليلة 12، فإنه إذا رمى في اليوم 12 فإنه بعد ذلك يقضي عن رمي اليوم 11، يعود إلى الجمار من الأول فيرمي الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى، فيكون في نهار 12 قد رمى عن يومين، عن اليوم 11 أو عن اليوم 12، وسواء قدم القضاء أو أخره عقب الرمي فإن ذلك جميعا جائز وليس عليه شيء. نعم.
Malam yake cewa yanzu mu ɗauka cewa ga wani Alhaji an zo bai jifa na ranar 10 ga wata ba, har ranar 11 ga wata ta shigo bai jifa ba. Malam ya ce to yadda zai yi shine idan Allah ya bashi ikon tafiya wajen jifa ranar 11 ga wata, to idan ya tafi wajen jifan ba na ranar zai fara yi ba, zai wuce jamratul Aqaba, an gane ko? Domin ranar jifan 10 ga wata wacce ake jefa ita ce jamratul Aqaba, babbar jamra ake jefa ita kadai ko? To ita zai je ya fara jefowa, sannan sai ya dawo sughura, sai ya zo ya jefe ta da tsakoyi bakwai, sai ya jefi wusta da tsakoyi bakwai, sannan sai ya sake jifan me ita wannan jamratul Aqaba din da tsakoyi bakwai. Wayannan jifan da ya na baya guda uku su ne na ranar 11. Na farko da ya yi ga jamratul Aqaba shine ramuwarsa na yaushe? Na ranar 10 ga wata. Wannan yana faruwa da yawa. In mutum yana tare da tsofaffi aka suka tsinke, to za su dawo su ce maka wallahi ba su jifa ba, a gigice za ka gansu. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan matsalolin suna da kyau sosai mutum ya kula da su. Ina fatan mun gane. Malam ya ce to da za mu samu wani shi kuma ya ce ai shi na ranar 11 ne bai jifa ba, to shi kuma ya zai yi? Malam ya ce shi kenan ranar 12 sai a tafi da shi. Idan aka je da shi shikenan sai ya jifan ranar 11, an gane ko, duka guda ukun, sannan sai a sake dawo da shi ta farko, sai ya sake yin jifa na ranar 12. Malam ya ce in kuma ya fara yin na wato wannan ranar ne ta 12 sannan ya ramuwar, babu laifi. Ina fatan mun gane. An fahimci wannan matsalar da kyau? To Allah ya sa mu dace.
من أراد التعجل فإنه يتعجل بعد أن يرمي في اليوم 12.
Na'am.
بعض الحجاج يعتقد أن اليوم يوم التعجل الأول هو اليوم 11، يقول يوم العيد هذا الأول والثاني يوم 11، يتعجل يقول أذهب إلى مكة.
فهمت.
لا، التعجل في اليوم 12، يوم العيد غير محسوب.
نعم.
فأول أيام التشريق اليوم 11، وثانيها هو اليوم 12.
نعم. نعم.
إن أراد أن يتعجل بعد رميه لليوم 12 فله أن يخرج من منى قبل غروب الشمس ويذهب إلى مكة.
نعم. نعم.
وأما المتأخر فإنه يبيت ليلة 13 ويرمي من الغد بعد الزوال ويخرج من منى أو يبقى فيها، حتى لو بقي ليلة 14 أو اليوم 14 ما فيه بأس، لأن الحج قد انتهى.
نعم.
بقي عليه أنه إذا كان من غير أهل مكة ومن غير حاضر المسجد الحرام وهم الذين يسكنون بجوار مكة بعد الحدود أو من أهل مكة نفسها، فإنهم يطوفون طواف الوداع للسفر قبل أن يسافر. بعض الناس يقول طيب أنا دخلت مكة أريد أن أبقى أسبوعا، 10 أيام، شهر، شهرين. ابقى في مكة ما شئت، لكن قبل أن تخرج من مكة إلى بلدك تطوف الوداع. وسوف يأتي معنا زيادة بسط في هذا في اللقاء القادم بإذن الله جل وعلا. تفضل.
Malam yake cewa a wannan jifa da muke ta bayani na ranar 11 da wato ranar 12 da ranar 13, malam ya ce idan da za mu ɗauka mutum so yake ya ta'ajili, an gane ta'ajili ko? Ma'ana yana so ya bar Mina ya ta'ajili dai kamar yadda muke faɗa. To ya zai yi? Malam ya ce da yawan wasu alhazan sukan yi kuskure, sai su ɗauka in suka yi jifan ranar 10 ga wata, suka yi jifan ranar 11, ai sun yi jifan rana biyu ko? Sai su ce shikenan sun tafi. Kun ga wannan rana ne suka tafi kenan ranar 11. Da haka duk mutumin da yake so ya ta'ajil sai dai ya yi me? An gane ko? Ranar 10 ga wata ba ta cikin lissafi, zai fara ƙirga ne na kwana biyu, 11 da 12. Ma'ana sai ya yi jifan ranar 11, In yayi jifan ranar 12, to abin da malamai suka nassanta shine kafin rana ta faɗi sai ya ɗauki ina shi ina shi, sai ya wuce ya taho garin Makka. An gane ko? Amma da mutum zai tafi ranar 11, to bai cika wajibin da aka umarce shi ba. Malam ya ce amma mutumin da zai yi ta'khiri, shine zai kai ranar 13, to shi wannan ko da rana ta faɗi ko ya bari sai ranar 14 ga wata ma ya kwance shi a Mina kawai, ya ce rabu da su ma, ni duk wannan cunkoson sai ran 14 ma zan baro Mina, to ba shi da wani abu akan shi. Saboda me? Saboda aikin haji dai lokacin da Allah ya ɗeba mai ya riga ya ƙare, yanzu kuma kana aikin ka ne. Ina fatan mun gane. Kamar lokacin azumi ne, ko ba haka ba? Lokacin da azumi idan aka kira sallar magariba aka ce Allahu akbar, azumi ya ƙare. Azumin da Allah ya ce ka yi ya ƙare. Yanzu kuma in ka ƙi shan ruwa sunan shi kana azabtar da kanka. Amma dai wannan Allah ya ce daga alfijir zuwa magariba ya ƙare, ko ba haka? Shi ma wannan haka yake, daga lokacin ranar 8 ga wata zuwa ranar 13 ga wata aikin haji ya ƙare. Duk wani wanda ya zauna ya ce zai yi wani abu a Mina ko a Arfa ko a Muzdalifa, to wannan kuma shi ya jiwo. Ina fatan mun gane. Amma aikin haji ya ƙare. Malam ya ce abin da ya ragowa shine ga alhazai waɗanda suke ba 'yan Makka ba, waɗanda suke sun zo ne daga wasu ƙasashe kamar mu ɗin nan. An gane ko? Abin da ya rage a kansu shine mene? Ɗawafin bankwana wannan aka wajabta musu kafin su tafi su bar garin Makka za su yi shi. Malam ya ce kila wani alhajin ya zama yana Makka har wata ɗaya, har wata 2, har wata 3. Malam ya ce almuhim, in dai daga lokacin kayi aikin haji kana nan har aka kai wata 3 baka fita daga Makka ba, to ka sani kana da ɗawafin bankwana a kanka. Ina fatan mun gane. Shekana, law kharaja ila Jidda lil bai' wa shira laysa qasidan lis safar ila baladi.
ولم يطف طواف الوداع عليه دم.
نعم. نعم.
لأن جدة السفر إليها سفر قصد.
نعم.
فكان الواجب ألا يخرج من منى حتى يؤدي المناسك.
نعم.
ثم إنه قد خرج ولم يطف الوداع.
نعم.
ولو طاف للوداع ثم خرج إلى منى فإن هذا الطواف لا يقع في مكانه، كالذي يصلي العصر في وقت الظهر وهو غير مسافر، كالذي يصلي العصر في غير وقتها فلا ينفع شيئا حتى لو طاف.
نعم. نعم.
فمثل هذا يلزمه دم، ونقول له لا تخرج عن الحرم أو لا تخرج من منى على وجه الخصوص حتى تؤدي المناسك.
نعم.
نعم.
Da haka ma
وأتموا الحج والعمرة لله.
Na'am. A tambayar da na ƙara wa malam, na san da yawan alhazanmu suna zuwa Jidda su ɗan yo sayayya, wani ya sayo jawa matar shi jaka, wani ya haɗo kayan lefe, ko ba haka ba? Saboda haka wannan fitar, shin mutum zai yi ɗawaful wada'i kafin ya tafi Jidda? An fahimta ko? Shine malam ya ce eh, idan da mutum zai fita ya tafi Jidda don ya sayo wani abu, an gane ko, wannan tafiyar dole ya ɗawaful wada saboda zai fita daga Makka. An fahimci maganar? Shine ma'ana in dai ka gama aikin haji, ka zo da duk abubuwan da aka saka, kana so ka tafi Makka, ko ba garinku za ka tafi ba, kamar a ce kana so ka je Jidda sayayya, to kafin ka fita ka tafi Jidda kai ɗawaful wada'i. Ina fatan mun gane. Idan ka dawo shikenan baka da wani ɗawaful wada'i a kanka. Kun fahimci matsalar? Saboda da yawan alhazai suna tafiya Jidda ba tare da sun yi ɗawaful wada ba, sai su ɗauka cewa ai tunda ba Najeriya za su tafi ba, ɗawaful wada sai za su tafi Najeriya. To abin da aka faɗa shine in dai tafiya ta kama za ka fita daga garin Makka, to ya zama kayi ɗawaful wada'i. Malam ya ce idan da za a samu wani Alhaji bai gama kwanakin Mina ba, sai ya je ɗawaful ifada, sai ya ce bara kawan haɗa da ɗawaful wada'i saboda ina dawowa sai in wuce Jidda. An gane ko? To malam ya ce wannan ɗawaful wada'in shi bai yi ba, saboda so ake yi ɗawaful wada'i ya zama bayan ka gama kammala ayyukan aikin hajjinka kakaf, ma'ana ka yi kwanakin Mina, ka yi ɗawaful ifada, ka yi sa'ayin aikin hajji, to shikenan kana so ka je Jidda, to sai kai ɗawaful wada'i sai ka kama hanya ka tafi Jiddanka. An gane ko? Da fatan Allah ya sa an fahimta. Mas'ala ce mai muhimmanci wannan. Na'am.
من ترك رمي جمرة العقبة عليه دم، ومن ترك رمي الجمار في أيام التشريق فعليه دم، ومن ترك رمي جمرة العقبة والرمي أيام التشريق جميعا عليه دمان، ومن ترك رمي يوم من أيام التشريق قيل عليه دم، وقيل يتصدق بشيء من الصدقة على فقراء ومساكين مكة.
Na'am.
وهذا هو الأقرب.
Na'am.
ومن ترك الرمي في رمي الجمار في الأيام الثلاثة أو في يومين فعليه دم كما سلف.
Na'am. Malam yake cewa mutumin da aka gama aikin hajji bai yi jifan ranar 10 ga wata ba na Jamratul Aqaba, an gane ko? To yana da fidiya a kansa, sai ya yi yanka. Ku kiyaye wannan da kyau. Mutumin da ya zama cewa bai yi jifa na wa'innan kwanakin guda uku ba, ranar 11 ko 12 ko 13 ga mutumin da zai jinkiri, ko ranar 11 da 12 ga mutumin da zai gaggawa tafiya, an gane ko? To malam ya ce shi ma da yanka a kan shi. Mutumin da bai yi kwanakin Mina, bai ya bar jifan ranar 10 da ranar 11 da ranar 12, kuma dama so yake gaggawa, wannan yana da yanka guda biyu a kan shi, da na ranar 10 ga wata da kuma waɗannan jifan da ya bari. Idan da mutum zai ƙi yin kwanakin Mina na 11 da 12, an gane ko? To shi ma yana da yanka a kan shi. Malam ya ce amma idan da mutum zai bar kwanakin jifa daga cikin wato jifan ranar 11 ko 12 ko 13, wannan malamai sun yi saɓani, wasu sun ce sai ya yanka, an gane ko? Wasu suka ce idan ya bar, idan ba duka ya bari ba, ma'ana kama a ce bai yi jifan ranar 12 ba, an gane ko? To da yawan malamai suka, wasu malaman suka ce sai ya yanka, wasu malaman suka ce a'a, kawai dai zai sai abinci ya yi sadaka da shi ga fakiran garin Makka. Malam ya ce wannan zancen kuma shine mafi inganci. Ashe kun ga baya zama a yi mai yanka sai idan an bar shi gaba ɗaya jifan kwanakin. Amma idan na wani kwana ne daga cikin kwanakin guda uku ko kwanaki guda biyu, to wannan sadaka mutum zai yi da kuma ya cika da istighfari. Allah ta'ala ya datar da mu.
الأكمل أن ترمي كل جمرة بسبع حصيات.
Na'am.
فإن رميت بعض الجمرات بخمس حصيات أو بست أجزأك ذلك، وهذا ثابت من فعل جماعة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شيء عليه.
Na'am.
لكن الأكمل أن ترمي بسبع كما رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتتأكد على أقل تقدير أن ستا أو خمسا وقعت في الحوض من هذه الحصيات السبع.
Na'am. Na'am.
والدين يسر ولله الحمد.
Na'am. Malam yake cewa abin da ya fi kuma ya fi cika shine mutum ya jefi waɗannan jamarori guda uku, kowace ɗaya da tsakoyi guda bakwai. Kowace ɗaya da tsakoyi guda nawa? Da tsakoyi guda bakwai. Malam yake cewa idan da za a samu me? Idan da za a samu wani Alhaji ya zamana cewa ya yi jifa na misali ɗaya daga cikin jamarori, sai ya kasance ya jefe ta da tsakuwa guda shida. Malam ya ce babu laifi, saboda an samu wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ta faru da su, kuma babu ba su ga wannan cewa a matsayin laifi ba. An gane ko? Amma dai malam ya ce abin da ya fi shine ya mene? Ya yi jifa da tsakoyi guda bakwai kamar yadda shi shugaban halitta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi. Amma kuma wancan da laifi ne, to da manzon Allah ya ce musu ku je ku cika ɗaiɗai ɗin. An gane ko? La'alla wani ya je garin jefawa ya jefa. Malam ya ce almuhim ka tabbatar guda shida aƙalla sun shiga cikin wannan cycle ɗin. An gane ko? Amma idan aka zo sai ka ce wallahi fa shida na yi, sai bayan an fito, to kar ka ce sai ka koma ka ci ko guda ɗayan ko ka koma ka sako. Hakan ta faru da wasu sahabban manzon Allah, ko manzon Allah bai ce su je su ci ko ba, bai ce su je su sake ba. Ina fatan mun gane. Malam ya ce addinu yusur, addinin mu Allah ya taimake mu mai sauƙi ne, baya tsananta mana. An gane ko? Walan yashadda dina ahadun illa ghalabahu. In kuma ka ce zaka tsananta, to addinin shi zai rinjaye ka. Ina fatan mun gane. Da fatan Allah ta'ala ya datar da mu.
رمي الجمار، الجمرة تكون بمقدار حبة الحمصة أو البندقة، وبمثل هذا المقدار يرمي الإنسان، ما يبالغ يأتي بحجر كبير. النبي صلى الله عليه وسلم التقط له الفضل ابن العباس رضي الله تعالى عنه حصى الجمار بمقدار حصى الخذف الذي يوضع بين الإصبعين ويخذف به.
Allahu akbar.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبهت على مسألة أن يكون حصى الرمي كحصى الخذف الذي يخذف به، يجعل بين الإصبعين ويخذف به، يكون حجرا صغيرا، يكون حجرا صغيرا. والنبي صلى الله عليه وسلم لما التقط له الحصى أخذهن بيده وقال: بمثلهن فارموا، بمثلهن فارموا، وإياكم والغلو، فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو.
نعم.
كيف لو يرى النبي صلى الله عليه وسلم بعض الناس اليوم، بعضهم يرمي بالنعل، وبعضهم يرمي بخشبة، وبعضهم يرمي بما عنده، ربما حتى لو بالشمسية، ثم خرج في الشمس، رمى الشمسية في الحوض وخرج يمشي في الشمس، لا، ليس معه شيء يستظل به.
اللهم المستعان. اللهم المستعان. اللهم المستعان.
هذا من الحماقة، نسأل الله العافية والسلام.
اللهم المستعان. Na'am. Malam yake cewa jan hankalin da yi shine yake cewa tsakoyin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya jifa da su kuma ya yi umarni a jifa da su, su ne irin wacce kamar in ka ɗora ta a nan za ka ɗalla ta haka. An gane ko? Shi ta ce hasal khadf da ake cewa in ka ɗora ta irin haka za ka yi mai, za ka ɗalla ta sama. Ina fatan mun gane. Kun ga ba tafi rabin ɗanya wannan gaba ta ɗan yatsan ka ba kenan. Malam ya ce waɗannan tsakoyin lokacin da aka tsuntowa Annabi Muhammad, don kusan cewa mu mabiya ne ba masu ƙirƙiro wani abu ba ne mu saka addini. Lokacin da aka tsinto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga su, sai ya ce kun gansu? Eh, kun gansu? Eh, kun gansu? Eh. Sai manzon Allah ya ce to da irinsu da kwatankwacinsu za ku yi jifa. Manzon Allah ya fita ko bai fita ba? Da haka manzon Allah sai da ya nuna wa sahabbai, kuma sahabbai su kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, su ma sun nuna mana, domin gashi yanzu muna bayanin su, da ba su rawaito ba ba za mu iya bayanin ba. An gane ko? Manzon Allah ya ce da irin ta za ku yi jifa. Sai manzon Allah ya yi wani jan kunne. Ina jinjina wannan jan kunnen da manzon Allah ya yi. Ƙa'ida ce baka a duk irin mu'amalar da za ka yi. Sai Annabi Muhammad ya ce wa iyyakum wal ghulu, sai ya ce ka shedinku a hirɗinku, ina ja muku kunne da wuce gona da iri, kar ku sake ku riƙa wuce iyaka. Shine malam ya ce Allah ya kyauta. Yau da Allah zai taso manzon Allah ya ga yadda mutane suke tsinta tsakoyi suna jifa da ita, da ya san cewa ba koyin shi suke yi ba. Wani ma malam ya ce ɗaukar takalmin shi zai jefa, kaga wuce gona da iyaka ya zo. Wani zai ɗauki tabarma ya cilla, kaga wuce gona da iri ya zo. Wani zai ɗauko gangime man dutse ya jefa, wani ya jefa yana zagi, wani yana ashar, yana Allah ya tsine maka shaidan. Kun ga duk wannan wuce gona da iyaka ta zo domin baka ji shi daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa ashabi wa sallam. Malam ya ce wani ma abin dariya sai ya zo da lemar shi, sai kuma ya ɗauki lemar sai ya jefa kuma sai ya fita rana. Kaga wannan ya zama abin dariya. Ina fatan mun gane. Saboda haka malam ya ce mu kiyaye wannan wasiya ta manzon Allah, iyyakum wal ghulu, ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku da wuce gona da iri a komai. Duk abin da aka ce ka yi shi to ka yi shi bakin gwargwadon yadda aka umarta, kar ka wuce gona da iri. Allah ya datar da mu.
نكتفي بهذا المقدار في هذه الليلة، وغدا إن شاء الله سوف نكمل ما بقي ونجعل عامة الوقت للإجابة عن الأسئلة إن شاء الله.
نعم.
أعطينا بعض الأسئلة.
نعم. نعم. أوكي. أي أيوة ما mun fara sai. طيب، بعض الحجاج يذكرون بسؤال الأمس شيخ، يقولوا بدأنا البيان فيه وما أكملنا. في السدل. أي نعم.
أنت سمعت الجواب. أعد عليهم الجواب.
طيب، ji an tambayi malam wannan tambayar da take tambaya dangane da menene asalin sakin hannu a sallah, kuma menene ingancin sallah mutumin da ya saki hannu a sallah. Amsar da malam ya bayar shine cewa babu wani hadisi duk cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka rawaito shi kansa a sallah ya taɓa sakin hannu, babu shi, ba a taɓa samun shi ba. Sa'an nan babu wani hadisi da aka rawaito daga manzon Allah ya ce ku saki hannunku a sallah, babu shi shi ma wannan. Saboda haka malam yake cewa da yawa waɗanda suke bin mazhabar Imamu Malik suna sakin hannu a sallah sakamakon wata riwaya ta ɗalibinsa daga cikin ɗalibansa mafiya masu yawa, Marasa adadi shine Ibnul Qasim. Dukkan wanda ya san mazhaban Malikiya ya san mu mutanen da muke West Africa muna bin mazhabar Imam Malik ne ta hanyar riwayar ɗalibinsa Ibnul Qasim. Ibnul Qasim ya zo nan garin Madina, ya haɗu da Imamuna Maliku, Allah maɗaukin sarki ya ji kansu gaba ɗaya, a lokacin ƙarshen rayuwar Imamu Malik. Don haka malam ya ce ɗaliban Imamu Malik waɗanda suka rayu da shi farkon rayuwarsa ba su taɓa rawaito cewa Imamu Malik yana sakin hannu a sallah ba. Ibnul Qasim shi da ya zo ƙarshen rayuwar Imamu Maliku ya riska, sai ya tarar da shi yana sakin hannu a sallah. Me ya faru Imamu Maliku yake sakin hannu a sallah? Shine takun saƙa ne tsakanin shi da sarkin Madina na wannan lokacin akan wata fatawa da ya nemi ya bayar, shi kuma ya ce ba zai iya ba da ita ba, sai ya sa aka daddake shi har hannunsa ya zanto cewa baya iya ɗaga hannunsa. Saboda haka tunda baya iya ɗaga hannu, zai iya riƙe hannu dole. Shi yasa Imam Malik ya faɗi wata tambaya, akwai wani da ya taɓa tambaye shi me yasa yake sakin hannu a sallah, sai ya ce laisa kullu uzrin yuqal, ba kowanne uzuri ba ne mutum yake faɗansa. Kun ga kenan Imam Malik ya tabbatar da cewa sakin hannunsa a sallah ba yayi ba ne dan ya shar'anta mana mu mu saki, ba yayi ba ne dan ya saba wa Annabi Muhammad da yake kwance a nan gurin, yayi ne saboda wani uzuri na ba zai iya ɗaga hannunsa ya riƙe ba. Don haka a nan gurin mutumin da ya riƙe mazhaban Malikiya ya bar koyarwar Annabi Muhammad ya yi daidai? Da haka ku gane cewa khairul hadi hadi Muhammad. Malam ya ba da labarin wani mutum ya ce ya gan shi ya zo daga ƙasar Maroko, sai ya saki hannu a sallah. Bayan ya idar da sallah sai yake ce masa, kai daga ina kake? Ce daga Maroko. Sai ya ce wa kake koyi da shi? Sai ya ce Imamu mana Malik. Sai ya ce kafin Imamu Malik? Sai ya ce manzon Allah. Sai ya ce shi ne a nan ko? Ya ce a Rauda ya faru wannan, shi da malam ɗin. Sai ya ce to wanda yake kwance a cikin wannan ɗakin bai taɓa sakin hannunsa a sallah ba. Sai ya ce da gaske kake yi? Ya ce wallahi al'azim da gaske nake. Kuma dukkan hadisan da zaka je ka binciko ko littattafanmu na Malikiya ba inda za a yi maka magana ka saki hannu a sallah. Ina fatan mun gane. Saboda haka ya ce daga yanzu ko na yi alkawarin ba zan sake sakin hannuna a sallah ba. Wannan matsala ce da ya kamata mu fahimce ta, ba ta da alaƙa da son zuciya, ba ta da alaƙa da wata abu. Ku kasance mabiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsa, domin shi ya koya sallah, ya hau kan mumbari ya yi sallah, ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi ɗin nan. A cikin koyinsa haka ya ɗora hannunsa. Saboda haka ba magana wani mutum ya riƙa cewa ko abu kaza ko a gidanmu haka na ga ana yi. Allah zai tambaye ka manzon Allah haka ya koya maka ne, ba zai tambaye ka mahaifinka ba, ba zai tambaye ka gidanku ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka yana da kyau mutum ya gane cewa irin wa'annan matsalolin yana da kyau mutum ya ƙara ilimi a kansu, ya ƙara faɗakuwa a kansu, da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu. Amma game da tambayar da aka yi cewa idan mutum ya yi sallah da sakin hannu ta yi, sallarsa ta yi, sai dai bai yi koyi da manzon Allah kyakkyawan koyi ba. Amma koyi da manzon Allah shine ya riƙe hannunsa, ya runguma hannunsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungume. Ina fatan mun gane.
طيب، إذا نكتفي بهذا المقدار هذه الليلة، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وغدا غالب الوقت بإذن الله عز وجل سوف يكون في الإجابة عن الأسئلة.
Na'am. Malam yake cewa in Allah ya so ya yadda, za mu taƙaita akan wannan. In ya so gobe za mu ƙarasa bayananmu akan aikin hajji, sannan kuma mu ansa ragowar tambayoyi da suke gabanmu ga su da yawa insha Allah. Kamar yadda muke sanarwa alhazai cewa wannan karatu ana yin shi ne kullum, kuma kamar yadda kuka gani a wannan tsari na karatu da harshen Hausa, da fatan Allah ta'ala ya fa'idantar da mu.
أشهد.